Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu, muna muku barka da zuwa wannan shiri na bayani da ake yi, shawarwarin likita ga mai azumi da kuma fa'idan azumi a wannan wata Ramadan. Barkan ku da shan ruwa a wannan rana ta 15 a watan Ramadan daga wannan gidan TV mai albarka, Africa TV 3. A jiya mun yi bayani da shekaran jiya akan ciwon siga da hawan jini da buƙatar cewa ya kamata a yi watakila bitar magungunan, a zo watakila sai an yi mai, sai an dan adjust ɗinsu, a dan gyara, kar zo su yi wa mutum ƙarfi. Saboda shi watan azumi wata ne na salama, yakan zo da kwanciyar hankali, mutum yakan haƙura, sai duk wani kaya da kazar-kazar, sai ya ga da siga da hawan jinin da ma wani cututtuka za ga duk babu a watan azumi, ko kuma su yi sauƙi ƙwarai da gaske. So ya kamata a rage maganin ƙarfin su, kar su zo su ba mutum wahala ya galabaita. To misali, yau za mu yi magana akan mutumin da yake da zazzaɓi. Misali, ga watan azumi kuma ya zo. Zazzaɓi, abubuwa da yawa suke kawo zazzaɓi. Zafin jiki, akwai zazzaɓin cizon sauro misali, idan mutum yana da ciwon mura, pneumonia kenan, watakila shi ma yakan zo da zazzaɓi. Wani idan yana gudawa ko da amai, shi ma yakan zo da zazzaɓi. In aka juya ta wani gurin, ba dukkan su ne suke zuwa da shi ba, amma akwai wanda yake zuwa da zazzaɓi. Akwai zazzaɓin typhoid, akwai zazzaɓi. To abin da ne nake nufi shine zazzaɓi dai generally shine jiki zai yi zafi. Idan jiki ya yi zafi kuma, ɗaya daga cikin matsalolin da suke faruwa a jiki shine ruwan da yake jikin mutum zai riƙa raguwa. Don ko haki mutum ya zai ji tiriri, ko fitsari ya zai ga tiriri inda yana zazzaɓi. Kamar dai misali a ɗauki ne tukunya, a sa ta a wuta, a zuba ruwa a cika, maybe ko da zazzaɓin ba shi da zafi sosai, a dai dan ja wutar baya, ai zuwa wani lokaci za ga tiriri ya fara tashi. To shi ma zazzaɓi abin da yake wa jikin ɗan adam kenan, yakan tsiyayar da ruwan jikinsa. To shi kuma jikin ɗan adam dama kashi 80% nasa ruwa ne. Shi yasa idan mutum ya samu ciwon gudawa da amai, cikin awoyi kaɗan sai ga mutum ya zama ƙashi da rai, sai mutum ya zama ƙwarangwal, duk ruwan ya tsiyaye, ya bar fata da ƙasusuwa, ido ya faɗa, komai, hannu, jiki, hannu ya yamushe, fata ta lotse duka. So saboda dama jikin ɗan adam ɗin ruwa ne kawai. So idan ya zama na cewa wannan ruwan ya yi ƙaranci, to yawancin na'urorin da suke aiki a jikin mutum da manya-manyan halittu, su ƙoda, su ita zuciyar kanta, su ƙwaƙwalwa, su hanjin ma da kansu, dukkan su sai ya zama na cewa abin ya ɗan taɓa su, ba za su yi aiki yadda ya kamata ba. To wannan sai ya zama na cewa rashin ruwan a jiki shi ma kansa sabon ciwo ne. Bayan ma sai an nemi dalilin zazzaɓin a yi maganinsa, to shi ma rashin ruwa a jiki shi ma illa ne. To rashin ruwa a jikin nan zai iya zuwa ko da ba tare da zazzaɓi ba. Misali yanzu idan daga shekara 40, dama kowane ɗan adam yakan fara mantawa da cewa bai sha ruwa ba ko yana so ya sha ruwa. Don shi shan ruwa ɗabi'a ne wanda koyarta ake yi. So shawarar da zan bayar a nan gurma shine ya kamata daga shekara 40 kowa kawai ya zama ya sa a cikin zuciyarsa cewa ya kamata ya riƙa shan ruwa sosai, saboda akan manta ba a sha ruwan ba. Za ga mutum ya zo ya ci abinci ya ƙoshi, sai ya manta bai sha ruwa ba. To idan irin wannan rashin mantuwan kuma ya zama ruwan nan shine 80%, kashi 80% na jikin mutum ruwa ne, to sai ya zama yana illa. Waɗanne illoli rashin ruwan yake kawo a jikin mutum? Na farko, kamar yadda na ce, jini zai fara daskarewa, zai zama cewa ya fara kauri. Kamar misali a ɗora ruɗe ne ko wani kunu haka, in aka sa gari ana dafawa a hankali a hankali ruwan na fita, ai zai ƙarfi. Haka dai iyayenmu suke yin tuwo, muna kallon su. Misali a fara tukawa yana dan ruɗen shi, sai ana sa gari sai zo ya tikirkir. Idan suka ga ƙarfi da yawa sai a ƙara mushi ruwa. Haka suke yi. To shi ma jikin mutum ruwan jinin da yake yawo, in ya zama na babu ruwa, shi ma sai fara daskarewa, ya fara kauri. To kaurin jini a jikin ɗan adam ba fa'ida ba ne. Dan in ya kauri akwai lungun da in ya je a jikin mutum ba zai iya fita ba. Saboda yanzu ko allura mutum ya ɗauka ya ɗan caki yatsansa, zai ga jini ya fito. In kuma mutum irin fararen mutanen nan misali wanda jikin shi fari pat ne, hanyar jinin ma za a gansu kamar zare sirara bulu a jikin mutum. To wannan in jini ya daskare ba zai iya wucewa ta gurin ba. To haka kwakwalwar mutum take, haka zuciya, haka koda take. Idan ya zama da cewa akwai wannan hanyoyin da suke sirara, jini ba zai iya bi ta ciki ba, to zai iya kawo matsala, sai ya zama na cewa an samu matsalan jini ya gamsar da wannan waɗannan halittun. To saboda haka ya kamata a dage a sha ruwa sosai. Idan kuma akwai zazzaɓi sai an je an yi maganin shi, sannan kuma a sha ruwa. Shi yasa ake ƙara mutane ruwa a asibitoci. To.
To an nuna mana lokaci ya za mu tsaya, amma wannan bayanin yana da muhimmanci. Gobe insha Allah za mu ci gaba da shi mu ƙarasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.